Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu fara magana akan factors. Factors dai aka ce they are whole numbers that can divide another number exactly without a remainder. Wato factors wasu whole numbers ne wanda za su iya dividing wani number ba tare da an samu remainder ba. Me ake nufi da wannan? Yanzu a misali, idan na baka 12, factors ɗinsa yana nufin me? Duk wani number da zai shige shi ba tare da ya bamu remainder ba shine factor na 12. A misali kaman wanne? 1. 1 factor ne na kowane number. Kowane number 1 zai iya dividing nashi. So 1 factor ne na 12. So akwai 2, shi ma factor ne na 12. Akwai 3, shi ma factor ne na 12. Duka wannan za su shiga 12 su yi dividing ba tare da sun ba mu remainder ba. Sannan akwai 4, shi ma zai shiga 12. Sannan akwai 6, sannan akwai shi kansa 12 ɗin. Duka waɗannan nambobin 1, 2, 3, 4, 6 and 12 su ne numbers inda za su iya dividing ɗin 12 ba tare da sun ba mu remainder ba. So su ne ake kira da factors na 12. Duk number da zai shiga 12 ba tare da ya ba mu remainder ba shine factor na 12. Haka idan aka baka 9, duk wani number da zai shiga 9 ba tare da ya ba mu remainder ba shine factor na 9. So akwai 1 yana ciki, zai yi dividing 9 ba tare da ya ba mu remainder ba. Sannan akwai 3, zai dividing 9 ba tare da ya ba mu remainder ba. Sannan akwai shi kansa 9 ɗin, shi ma zai dividing 9 ba tare da ya ba mu remainder ba. So waɗannan su ne factors na 9, duk number da zai shiga 9 ba tare da ya ba mu remainder ba. So a taƙaice wannan shi ake nufi da factors. Duk number da zai shiga wannan number ba tare da an samu remainder ba shine factor nashi. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.